Ban da rayuwa.
Ni babu ya fara damuna fa. A ce duk suna cikin ƙasan mu wannan yaran, wai yaro zo i zauna wai wa'azi zai maka. Ni abu har mamaki yake ba.
Ba abin da yake bani mamaki, yake ban al'ajabi irin wannan yaron. Wannan wanda suke ciki ɗaya da wannan mahaukacin mu.
Oh, kanan dan mahaukaciyar nan kenan.
Ina ganin yaron nan sumi sumi, amma shi ne wai zai
Shi ma dan iska ne, shi ma dan iska ne.
Ba ruwanka. Tsaya. Kai, kana ina? Kana ina zo? Yaka.
Yaya.
Za ka ci ubanka wallahi, za ka ci ubanka.
Yaya, mene?
Za ka ci ubanka wallahi.
Yayi haƙuri, mene kuma yaya?
Yanzu kai ana kiranka kana ma magana uwa dan daba.
Babban yaya, matso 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 nan, matso nan.
Ka ja da baya kenan, tsoro na kake ji ko dukan ka nace zan yi? Ka ga na taɓa dukan ka?
Rabu da shi.
Yaya, ai ba mu yi haka da kai.
To amma kake ja da baya ina kamar tso kana Ye?
Zauna nan. Zauna nan.
Hakuri yaya. Yaya, wani irin laifi ne kuma yaya?
Za ka ci ubanka. Za ka ci ubanka wallahi.
Yaya, ai haƙuri. Ai A'a, ai haƙuri yaya.
Ja da baya. Kai?
Ai haƙuri yaya.
Kana wani magana uwa dan daba kana Kamar ya baka taɓa shiga ba.
Taɓa shiga sabgogin ku yaya ne. To me nake cewa?
Ye?
Babu abin da nake cewa.
Samun da ke ni samun duka.
Ya haƙuri.
Tunda jayayya kake da
Ɗakin kama za ka tambaya ka ji. Akwai abin da na taɓa cewa.
Ina ruwanka da mai ɗakin sa?
Zancen gado ne kuma Allah ne ya ce a raba. Zancen gado ne kuma Allah ne ya ce Ba haka ba daban.
Allah mu za ka gaya wa Allah? To Allah da ya ce a raba, mu za ka gaya mana karatu.
Haba yaya, dan girman Allah, tun daga waje ana jiyo sautin murya ku, me haka ku?
Da daga nan kotu cin ubanki. Da daga nan kotu cin ubanki. Agola ma dan ubanta haka.
Yaya, bai kamata barban gadon nan fa Allah ne ya ce a yi tsakani da Allah. Yaya, za a yi ku tsaya ku
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ni Allah ya baki abin yake ba.
Aba mana, kun dame ni, kun ana ni bacci.
To ke kuma fa lafiya? Lafiya?
Ai gaskiya take faɗa.
Da kike fita kike fita.
Ita ma wannan tana cike na san kuma da
Wai yanzu tana ta hayaniya ne a gidan nan.
Wai fa akan rabon gado ne suke ta wannan abin, tun daga waje ma ana jin su.
Zo takani, kai ma zo takani.
Ki taka shi.
Zo takani.
Tunda baki san manya baki san
Zo takani, takani. A ba ruwanka, takani. Takani, kin tsaya a kai jiri, kin san aljanu mutane na sun tashi. Kun zo kun tsaya mana aka. Yanzu inda tsautsayi mutanen mu suka zo.
Ya kamata a raba, ku sauke nauyin nan akan ku. Nauyi ne fa akan ku, gado nauyi ne akan ku, ya kamata a raba kowa ya huta.
Ya danne mu nauyin.
Yawwa.
In dai na gado ne ya danne mu. Ku rabe mu da duka. La ilaha illallah Rasulullahi sallallahu alaihi.
To ai ko naira ɗaya ce inda ta gado ce ya kamata a raba.
Baban ta haye mata bai da gidan kansa, amma wai ni take ga nan magana. Gida ɗaya ko ɗaya a gidan haya.
Oke, abin ma har da gori?
An maka gorin. Ko ni ke koma ke da uwa ki ɗakin kuɗa. Ni za ta ce ubana ko ni ya mutu ya bar gidaje.
Ka kwantar da hankalinka, ai ba na son ka dinka maganganu. Misali ai an san tarihin su, ba haka yi magana ba. Duniya ta sani ko? Tunda dai matarka ce a gidan haya, tabbas a gidan haya.
To ku da shi ku zo duniya?
Ni ɗin dan.
Gaskiya yaya, ku bar irin wannan abin. Wannan abin ai ba daidai kuke ba, da girman ku da komai ku dinga hayaniya akan gado.
Ika Allah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kai, wai agola. Agola wai hadda ita za ta zo ta yarinyar aka zo ta azani. Azani aka zo mahaifin mu Allah ji kansa kan ya rasu. Aka kama ita aka ce yarinya ce aka tsinta a bayan gidan, aka kawo ta, kaga wai yarinya na ta tasa ta girma, wai ita ce wai take cewa a To bari ka ji in gaya ma, billahi allazi la ila ko duniyan nan za ta taru, billahi lazi ba wanda ya iso ya raba wannan gadon wallahi.
Yaya, ai ba agola ba ce.